Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP a zaɓen 2023 Peter Obi ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda al'amura suke tafiya a Najeriya. Peter Obi ya zargi gwamnatin Shugaba Bola Tinubu da mai da hankali kan siyasa maimakon yi wa 'yan Najeriya aiki. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar ya kuma koka da cewa tsarin dimokuraɗiyya ya daina aiki a yanzu a Najeriya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP a zaɓen 2023 Peter Obi ya yi wa gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu raga-raga. Peter Obi ya zargi gwamnatin Shugaba Bola Tinubu da yin munafurci tare da mai da hankali kan siyasa fiye da yin aiki don inganta rayuwar 'yan Najeriya. Tashar talabijin ta Channels TV ta ce ya yi wannan furuci ne a wani taron manema labarai da aka gudanar a Abuja a ranar Alhamis 12 ga watan Yunin 2025. Peter Obi ya gargaɗi Tinubu. A cewarsa, abubuwan siyasa da ke faruwa a ƙasar cikin shekaru 2 da suka gabata suna nuna shirin da ke gudana gabanin babban zaɓe mai zuwa. Peter Obi, wanda ya fara da girmama marigayi MKO Abiola, ya ce 'yan siyasa irin su Abiola sun sadaukar da rayukansu don tabbatar da dimokuraɗiyya, amma a halin da ƙasar nan ke ciki a yau, abin takaici ne sosai cewa a ƙarƙashin wannan gwamnati ba za a iya cewa Najeriya na tafiya a tsarin dimokuraɗiyya ba, duk da cewa shugaban ƙasa na yanzu yana cikin waɗanda suka fafata don dawo da dimokuraɗiyya. Halin da ƙasar ke ciki abin takaici ne, tattalin arziki da tsaro sun taɓarɓare, kuma alamu matakan da ake amfani da su don auna ci gaban ƙasa kamar kiwon lafiya, ilimi da masana'antu sun rushe. A shekarar 2023, kimanin kashi 38.9 cikin ɗari na 'yan Najeriya ne ke rayuwa ƙasa da layin talauci, amma a yanzu ya ƙaru zuwa kashi 54 cikin ɗari. Ƙasa da kashi 10 na cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko ne kawai ke aiki yadda ya kamata a faɗin ƙasa. Na ziyarci jihohi da dama cikin watanni 6 da suka wuce, kuma na ba da tallafi a wasu ɗakunan karɓar haihuwa, inda haihuwa ke zama wani yanayi na a mutu ko a yi rai tsakanin uwa da jariri, a cewar Peter Obi. Peter Obi ya koka kan tsadar rayuwa. Peter Obi ya jaddada cewa yunwa da matsalar rashin abinci sun kai matakin da ba a taɓa gani ba, inda mutane da dama ba za su iya sayen abinci ba. Hakan ya jefa su sun maida yin roƙo a matsayin sana'a. Saboda wannan matsin da ake ciki, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta fitar da rahoto da ke cewa sama da mutane miliyan 20 a Najeriya na fama da matsalolin lafiyar ƙwaƙwalwa, a cewar Peter Obi. Obi ya ƙara da cewa maimakon gwamnati ta nemo hanyoyin da za su rage wa mutane wahala, sai ta ci gaba da karɓar bashin kuɗi, wanda yanzu ya sa bashin da ke kan Najeriya ya kai naira tiriliyan 188, a cewar Peter Obi.